Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Dangina wanda Ummi Zaria ta wallafa. Tun da ya baro wajen innan yara yake ta faman saƙa da warwara. Allah ya sani ba ƙaramin kunyar Jidda yake ji ba. Dan haƙiƙa ya san ba a kyauta mata ba. Sai dai ko shi da yake a matsayin uban Minal babu wani abin da zai iya yi don ya dakatar da batun auren nan. Ganin cewa shiru ba zai kawo masa maslaha ba, ko da ya shigo kai tsaye ɗakin Jidda ya wuce, domin gara a yi ta ta ƙare yau kawai. Waya ya same ta tana yi, don haka ya nemi gefen gadon da take zaune shi ma ya zauna. Sallama ta yi ma wanda suke wayar sanan ta juya gare shi. Barka da shigowa. Yanzu ka shigo ko tun ɗazu? Na ɗan tsaya gyara kaya ne shi yasa ban ji shigowar taka ba. Bai iya bata amsa ba, illa kamo hannuwanta da yayi duka bibbiyun, ya zare wayar da ke riƙe a hannun nata. Ya rintse hannun a cikin nasa hannuwan yana ɗan mummurza su ta yanda ba za ta ji zafi ba. Daga kanta ta yi gami da mai da kallonta zuwa kan fuskarsa tana karantar yanayin da yake ciki. Domin ƙarara ta karanto damuwa akan fuskar tasa. Abansu, me yake faruwa ne? Ka sani ko da baka fito fili ka faɗa min ba, ina lura da yanayin da kake ciki. Tunda aka fara maganar auren yaran nan, domin na san damuwar taka tana da alaƙa da batun auren. Ajiyar numfashi ta sauke tana shafa tafin hannunsa ta ɗaura da cewa, menene abin damuwa akan abin da ba yau aka fara ba? Na ga dai tun tale-tale dama haka kuke aurar da yaranku da ƙananan shekarunsu, balle kuma yanzu da su ɗin za mu iya kiransu kai tsaye da sunan 'yan mata. Gashi alhamdulillah duka mazajen nasu ai babu yaro, balle su yi ma yaran garaje. Ina ganin gara ka bar wata damuwa ka bi su da addu'ar fatan alkhairi, sai ka ga nan da ɗan wani lokaci mun samu ƙarin jikoki a gidan nan. Ta ƙarasa faɗin hakan tana mai sanya murmushi akan fuskarta, duk dai don ta ga ta rage masa damuwar da ke kwance akan fuskarsa. Duk abin da take cewa kallonta kawai yake yi ba tare da yayin yunƙurin katse ta ba har ta kai aya. Sannan ya ɗan ƙara janyo ta zuwa kusa da shi sosai, yana mai kwantar da kanta akan kafaɗinsa. Ya kira sunanta yana mai kallon cikin idanuwanta. Ɗago kanta ta yi ta kalle shi. Dan an daɗe rabon da ta ji ya kira cikakken sunanta haka, don ko sunan nata zai kira sai dai ya ce maman wane ko kuma ya kira ta da Jidda, amma yau ya kira ta da Hauwa'u Jidda. Sai da ya ƙara kwantar da kanta da kyau yana ɗan bubbuga gefen kafaɗarta a hankali sannan ya ci gaba da cewa, da fari ina mai neman afuwarki akan abin da zai fito daga cikin bakina zuwa kunnuwanki. Jidda, ki sani a kullum ina alfahari da kasancewarki matar aurena kuma uwar yarana. Tsayin shekarun aurenmu ba zan iya tuna rana guda da kika taɓa ɓata min rai ba. Duk da na san cewa ni ɗin lokuta da dama nakan ɓata miki rai, amma baki taɓa fushi ko kika juya min baya ba. Don haka yau ma ina fatan za ki yi min uzuri akan abin da za ki ji daga gare ni. Wayyo Allah, wallahi da ya san yanda kalaman nan nasa ke rugurguza mata zuciya, da ya yi gaggawar faɗa mata abin da zai faɗa mata. Ta ce, Abbansu, ka taimaka ka faɗa min abin da ke faruwa, ko dai wani laifin mai girma na aikata maka ban sani ba. Ya ce, baki yi min komai ba Jidda. Ni ne dai da ahalina muka aikata miki laifi mai girma, hakan ne ma yasa nake ƙara neman afuwarki, ki yi haƙuri ki kuma ƙara haƙuri don Allah. Ta ce, don Allah Abbansu, ka fito ka faɗa min abin da ke faruwa, ko dai rasuwa aka yi ne? Faɗa min wane ne ya rasu kake ɓoye min? A'a, ba rasuwa aka yi ba, akan lalurar da Minal take fama da shi ne na ciwon mara. Sai ta sauke nan nauyar ajiyar zuciya saboda jin cewa ba wani mugun abin ne ya faru ba. Ya ce, na san baki manta kwanciyar da ta yi a asibitin Dr. Mubarak ba ko? Bai jira ta bashi amsa ba ya ɗaura da cewa, a lokacin doctor ya yi wa malam bayani akan cewar Minal ba za ta rabu da ciwon ba har sai sanda ta yi aure, idan Allah ya sa an dace za ta rabu da ciwon gaba ɗaya. In ma bai wuce lokaci ɗaya ba zai dai ragu har ta daina ciwon ma gaba ɗaya wata rana. Wanda kuma ina tabbacin ke ma kin san da hakan a matsayinki na likitan mata, sai dai na san dalilin ki na ɓoyewar bai wuce duba da ƙarancin shekarunta da kuma burin da ta taso da shi na son zama likita kamar ki ba. Jidda, ke ce kika ɗauki cikin Minal har zuwa haihuwarta, don haka na san kin fi kowa sanin zafinta, amma zan miki tuni da abu guda ɗaya. Malam Uba yake a wajena domin ya zarce matakin da zan kira shi da sunan wana ko in kira shi da yayana. Domin tun tasowa ta nake samun kulawa ta musamman a wajensa. Na sani malam ya nuna rashin amincewarsa a lokacin aurenmu, wannan kuma na ɗauke shi ne a matsayin halin ɗan adam. Dan tuni na goge hakan daga cikin zuciyata, Abin da nake son ki gane a nan shine malam yana da iko da ni, balle kuma yaran da na haifa, ciki kuwa har da Minal da kowa ya san cewa ko ni da nake matsayin mahaifinta ban fi malam ƙaunarta ba, domin a bayyane yake ta yinda ko makaho ya san Minal ta kai ƙololuwan matsayin da malam baya haɗa ta da kowa a wajensa. Ke ma kuma kin shaida hakan, kamar yadda malam ya amsa sunan uba a wajen Aminatu tun daga haihuwarta har zuwa yanzu. Ki sani yanzu ɗin ma ya ƙara tabbatar da matsayinsa wajen sauke haƙƙin da ke rataye a wuyansa a matsayin uba, domin ko malam ya fidda wa Aminatu miji har ma an saka ranar aurenta. A taƙaice dai dukkaninsu su ukun za mu aurar a rana ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi dai ta maimaitawa ba adadi, domin kalmarsa ta ƙarshe da ya faɗa shine ya yi mata amsa kowa cikin dodon kunnuwanta. Sosai ya ƙara ƙanƙame ta a cikin jikinsa don tabbas ya san dama maganar dole za ta dake ta. Ya ce ki yi haƙuri. Abin da ya iya faɗa mata kenan. Kuka sosai ta fashe masa da shi, don gaskiya Allah yana gani ba za ta iya daurewa ba, don sosai take jin wani irin ƙuna da ɓacin rai yana taso mata. Aure fa kace, Minal ɗin ce za a yi wa aure shine saboda tsabar ba a ɗauke ta daraja ba a matsayinta na uwar Minal. Sai yau da biki ya rage ko sati 3 bai kai ba ne za a faɗa mata. Sannan saboda tsabar son kai shine Muktar zai wani zo yana mata daɗin baki, to har ma akwai wani wanda zai so Minal sama da ita ne a matsayinta na uwarta. Ita fa ta kawo Minal ɗin duniya, da bata haifo ta ba har shi malam ɗin zai so ta ne? Kai, soyayyar mata ci uwarta, wani irin so ne za a tauye ma yarinyar haƙƙinta sannan a ce wai soyayya. Murje-murje ta fara yi a ƙoƙarinta na son ta ƙwace daga riƙon da ya yi mata. Ka cika ni nace, ka cika ni. Yau sai malam ya faɗa min idan shine yayi min naƙudar Minal. Kullum yana min abubuwa ina shanyewa saboda kai ƙaninsa ne da kuma darajar jinin da na haɗa da kai. Shine yau kuma Minal wai ita za a aurar saboda tsabar ƙiyayyarsa gare ni. Hakan yasa tun tasowar yarinyar nan sai da ya san yanda ya juya mata kai ya cire zuciyarta kwata-kwata akan ƴan uwana. Ni na haife ta amma ya fi ni sanin damuwarta. Ce muku aka yi hakan baya yi min zafi, ko a tunaninku bana son ta ne da na kau da kai akan ta na bar masa yana yin da yake so da rayuwarta. Na yi hakan ne kawai saboda in daraja shi a matsayinsa na yayan mijina. Wai aure, aure fa, amma sai yau ake faɗa min a matsayina na uwarta. Ashe ni bani da wata daraja kenan sai na haihuwarta da na yi. Na ga su sauran yaran tuni aka sanar da iyayensu batun aurensu. Miƙewa ta yi daga ƙasan da take zaune tana ta marje-marje, tana zuba rikici, ta koma inda yake zaune ya zabga tagumi yana binta da kallo. Wa za ku aura wa yarinya ta? Wane ne mijin? Ba dai tsohon ita ma za a aura mata ba kamar sauran ko? A bar su ka bani amsa, wane ne mijin Minal ɗina? Shi dai yau ya shiga ukunsa, shi bai karzo man ba, amma rataya ya zame masa dole. Gashi komai a kansa yake karewa. Ya daɗe bai gaji da ta fita a hayyacinta ba. Kuma wannan dalilin ne yasa ya kasa tunkarar ta tun da farko. Sufyan ne zai aure ta. Wane ne kuma wani Sufyan? Ka yi min gwari-gwari yanda zan gane abbansu, don wallahi ba zan zuba ido a naka samun rayuwar yarinya a aura mata tsoho ba. Sufyan ɗin mu sarki dai da kika sani, yaron uwar gida da yaya Suleiman. Ai kamar wacce aka caka da allura haka ta wani irin zabura ta fara kai kawo a cikin ɗakin, sai faman maimaita sunan take yi, da alama ta mantawa ake kira da sarki, sai zuwa can kuma sai gashi ta tsaya cak kamar wacce aka danna wa post. Sufyan sarki, ta maimaita sunan tana zaro idanuwa. Wai sarki dai naku sojan ruwa kake magana a kansa ko wani ne daban? Bai iya amsa mata ba da fatar baki, illa gyaɗa mata kai da yayi alamun eh shifa. Sarki dai da ko iyayensa yanzu baya tunawa da sha'aninsu, ballantana kuma yaran da ya haifa wanda suke hannun uwarsa, shi ɗin kuke shirin aura ma 'yata ta je ta yi kishi da mushrika wanda kowa ya san da ƙarfin asiri ta ɗauke hankalinsa akan kowa? To in dai shine ba zan taɓa yarda Minal ta je gidan da sunan zaman aure ba. Balle har ta yi kishi da matarsa. Akan haka kuma na shirya ɓatawa da kowa, ciki kuma har da kai da ka haife ta. In auren ya zama dole ku bata wani mana. In ma ba ku da shi, ni ko a cikin yaran ƴan uwana zan haɗa ta da wani, amma ban yarda Minal ta auri sarki ba. Tana gama faɗin haka ta fice daga ɗakin nata zuwa na su Minal. Bata tsaya jiran komai ba, ta bankaɗe ƙofar ɗakin ta shiga, sai dai kuma ta yi rashin sa'a domin ko babu kowa a cikin ɗakin. Shi ko Baba Auta da ta fito ta bari a zaune yana saƙar zuci, domin tunda take rikicin nan salati kawai yake yi yana sanarwa da Ubangiji akan Allah ya sanyaya mata zuciyarta, ya san dukkan abin da ta faɗa akan gaskiyarta ta faɗe shi, amma a yanzu kam baya tunanin akwai wani abu da zai hana faruwar auren nan a nan kusa. Haƙuri kawai za su yi su bi ‘yarsu da addu'a. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Tunanin cewa kar Fajida ta je ta samu malam Ta ce bata amince da batun auren ba ya sa shi miƙewa babu shiri ya fita daga ɗakin. Sai dai yana fitowa ita ma tana fitowa daga ɗakin su Minal. Bata kula shi ba, ta dawo ta ƙara komawa cikin ɗakinta da niyyar ɗaukar waya ta kira Minal ɗin. Ganin ta koma cikin ɗakinta sai shi ma ya bi ta, don gara komai za a yi shi a yi shi a cikin ɗakin. Ko babu komai ɗaki ya fi waje sirri. Kar ki kira Minal domin bata san da maganar ba. Ba ma ita kaɗai ba, kaf gidan nan ba kowa ya sani ba illa mu. Ki yi min wannan alfarmar, kar ki faɗa mata yanzu, in lokaci yayi ni da kaina zan faɗa mata. Durƙushewa ta yi a wajen tana ci gaba da fidda hawaye take cewa ba a kyauta min ba wallahi, wannan ba adalci ba ne abbansu, ni ba zan yarda da wannan tsarin naku ba, domin kaf a tsarin auren nan kowa ya san 'yata ce za ta cutu. Minal ɗina za ku yi wa auren cushe? Za ku kai ta inda kuka san kishiyarta ba za ta bari ta yi daraja a idanun mijinta ba, sannan a ce wai soyayya? Shi malam ɗin idan son gaskiya yake wa Minal ɗin, ai shi ne ya kamata ya dakatar da zancen auren nan, ba wai ya haɗa auren ba. Ni dai ban yarda ba, ba zan ba da Minal a naka samun ita a banza ba. Dago ta yi daga ƙasa zuwa cikin jikinsa yana ci gaba da rarrashi, ya ce ki yi haƙuri Jidda, na san dole ranki zai ɓaci. Hakan ya sa sai da na nemi afuwarki kafin na faɗa miki abin da ke faruwa. Na ɓata darare masu yawa ina kasa bacci saboda tunanin makomar Minal da kuma yadda zan tunkare ki da batun. Sai dai ki sani ina da yaƙini akan malam ba zai taɓa yanke hukuncin da zai cutar da Minal ba. Sannan ina mai ƙara baki haƙuri kamar yadda kika saba yi min biyayya. Wannan karan ma ki ƙara a kan nada domin ba na son ganin ki cikin tashin hankali. Ki ɗauka wannan auren ƙaddarar Minal ne. Sai ki bi ta da addu'ar Allah ya bata ikon jurewa zafin ƙaddarar, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi a cikin auren ya kauda fitina. Abinsu so kake yi ka ce in yi shiru in sa ido a kai min yarinya gidan kishiya mai asiri ko? Komai asirin ta Jidda bata isa ta yi abin da Allah bai kaddara faruwarsa ba. Dukkan abin da Allah ya tsara zai faru a cikin rayuwar Minal ko tana gaban mu wannan abin sai ya same ta. Ki duba irin wahalar da yarinyar nan take sha na ciwon mara duk wata yayin al'adarta, ko dan shi ya kamata ki yi mata fatan alkhairi. Kin ji Jiddatul Khair? Kun san an ce tsakanin mata da miji sai Allah. Domin ko haka Baba Auta ya sanya Momi Hauwa a gaba sai da ya rarrashi matarsa tsaf ya kwantar mata da hankalin cewa babu abin da zai faru. Domin ko a nan cikin gidan sarki na unguwar Minal za ta zauna, don ya ga alamar zaman Minal ɗin da kishiyarta ne ke tada mata hankali. Ta ce amma dai abban so kai za ka je ka gaya ma Hajiya batun auren nan ko? Don wallahi ni dai ba zan je in sha faɗa akan laifin da ba ni ce na aikata ba. Ta faɗa hakan tana mai ƙure shi da ido. Murmushi ya yi a cikin zuciyarsa ko cewa yayi uwar Minal ma ta amince balle kuma kakarta. Amma a sarari sai ya bata amsa da cewa ko ni bani da ƙwarin gwiwar tunkarar Hajiya a yanzu, abu ɗaya zan yi shine zan kira Usman in faɗa masa halin da ake ciki. Shi kuma sai ya isar da saƙon kunnanta, don hakan zai fi sauƙi. Ke kuma sai ki kira sauran 'yan uwanki ki shaida musu halin da ake ciki. Ta ce abbansu sati 3 fa biki kuma ban shirya komai ba. Shirin auren ɗiya mace ai dama na uba ne. Kin san kuma ko da a ce ba Minal bace malam zai aurar, shi mai ɗaukar ɗawainiyar komai ne da ya danganci bikin aure, balle kuma 'yar gaban goshinsa, don haka ki sa ranki a inuwa ki koma gefe ki zama 'yar kallo kawai. Wani irin na koma gefe in zama 'yar kallo? Ai ka san dai ba a biki a ce uwa bata fitar da nata kayan ba. Ya ce to shikenan tunda kin dage zan tura miki kuɗi sai ki yi naki siyayyar. Ina fatan hakan yayi miki ko? Ta ce eh hakan yayi, nagode Allah ya ƙara arziki. Bari in kira su yayi in faɗa musu. To amma ita Minal ɗin fa? Ta tambaya a maraice, dan Allah ya sani gaskiya tana fa tausayawa Minal wallahi. Yace wannan kuma ke ce zaki duk yanda zaki yi dan kar ta gane komai har zuwa lokacin bikin, dan bana son tashin hankali. A wannan ranar ba a kwana ba sai da Jidda ta kira kaf 'yan uwanta ta shaida musu batun auren Minal. Sai dai bata shaida musu ƙalubalen da ke gaban Minal ɗin ba, ta bari sai sun iso su tattauna. A kuma ranar ne Baba Usman shi ma ya kiran Hajiya Inna ya shaida mata dukkan abin da ake ciki. Wihuhu, ina wuta ta saka malam kuma. Kun san wace ce Hajiya kuwa? Don haka ta yi faɗa sosai kamar ta cinna wa kanta wuta. Bata iya haƙuri ba sai ta ɗauko mota da kanta ta tuƙo zuwa gidan malam don ta ji dalilin wannan ɗiban albarkan da ya shirya mata. A cewar ta so yake ya ga iyakarta, idan ba haka ba har ita ce zai sa ranar auren jikarta ba ta da labari sai dai kwatsam ta juwai biki saura sati 3 kamar wani a wasan kwaikwayo. So yake wato ya ga ƙarshen arzikinta ko? Ta kasa fitar da jikarta kunya, to wallahi a hirɗansa don su kuɗi binsu suke yi suna guje musu. Insha Allah ba za ta ji kunya ba, komai da ake wa 'yar gata shi za a yi wa jikarta, wato shi mai dangi shine ya ɗauki jikarta ya ba ɗan ƙaninsa, bayan ita ma ga ta nan da zabga-zabgan jikoki wanke hannu ka taɓa.
Ko da ta isa gidan, tun daga fitowarta daga mota ta fara abin da ta fi ƙwarewa a kai, wato faɗanta na kullum da baya ƙarewa. Sosai fa ta burkice, ta zuba tijara san ranta. Ta kira sunan malam, ta kira shi da babban kwabo, wato tunda ya san uban Minal ba zai ja da hukuncinsa ba, shine yasa zai auren mata da jikarta babu notice. Sai dai kash, bata taki sa'ar samun malam ɗin a gida ba, sai Baba Adamu ta samu, ta kuma kafe kai da fata cewar ba za ta je ko ina ba sai ta ga malam ido da ido, ta ji dalilin da yasa yanke wannan hukuncin na aurar mata da jikarta ba da yawunta ba. Komai isarsa dai, ai ita ce ta haifi uwar Minal ɗin. Kuma da Jidda bata haifi Minal ɗin ba, ai isarsa iyakan nasa yaran zai tsaya. Da ƙyar dai Baba Adamu ya samu ya bata haƙuri, sannan ya sa cikin yaran gidan suka maida ta gida. Bata tafi ba sai da ta bar wa Adamun kashedin cewa gobe-goben nan take buƙatar a kawo mata jikar ta gidan ta zo ta zauna da ita na tsayin kwanakin da ya rage kafin auren, don ita ma tana da haƙƙi akan jikarta. To dai Baba Adamu ya mata alƙawarin goben za a kawo mata Minal ɗin, sannan kuma ya faɗa mata cewa Minal ɗin ma bata san da batun auren ba. Wannan jidalin na Hajiya shine ya tona halin da ake ciki na auren Minal a cikin gidan. Har jama'ar gidan da ma makota suka ji labarin cewa sarki ne zai auri Minal. ‘Yan bakin ciki dai sun yi, haka ma ‘yan farin ciki sun yi. Bayan dawowar malam, sai da ya tara kaf ahalin gidan nan ya ja musu kunne akan cewa ko da wasa baya son su yi kuskuren da har zai sa Minal ɗin ta san da wannan batun auren. To gare Minal za ta koma gidan Hajiya da zama. Washe gari, kamar yadda Hajiya ta buƙata, haka Momi Hauwa ta haɗa wa Minal kayanta zuwa gidan Hajiya. Hakika hakan bai wa Minal daɗi ba, domin a cewarta zirga-zirgan zai mata yawa a matsayinta na babbar yayar amare. Don Allah ma ya taimake ta, sun riga da sun kammala exam ɗinsu gaba ɗaya. Ko da buƙatar Hajiya na komawar ta Tudun Wada ya je kunnen malam bai yi musu akan hakan ba, domin ko babu komai ya san zamanta a can ɗin shine zai fi masa kwanciyar hankali. Domin tabbas idan tana nan sai an samu mai dogon bakin da zai furta batun auren nata a gabanta. Ita ko Hajiya kaf ‘ya'yanta sai ta kira ta yi musu ƙarar cewa malam ya nuna mata mulki da isa akan jikarta, ya nuna mata bata da wani matsayi, don haka tana buƙatar ganin su. In ma ba za su samu damar zuwa ba, to fa kowa ya turo da nasa gudunmawar. Don ta ma fi buƙatar kuɗaɗen da za su turo a kan zuwan nasu, domin kayan 'yar gata take so ta haɗa wa jikarta, don malam ya san cewa kullum cikin shiri take, ita bata yi gadon tsiya ba. To sai dai su ma tunda Allah ya sa sun san ko sun zo ɗin a lokacin ba wata tsiyar za su iya tsinanawa ba, domin in fa Hajiya ta kafe ta kafe kenan. Hakan ya sa sai kuɗaɗen da ta buƙata suka tura mata, ita kuma ta ci gaba da shirye-shiryen auren jikarta. Tsaf ta shiga ta fita, ta bi kwakwafin wanda za a aura wa jikar tata, a can ne kuma ta jiyo abin da bata yi tsammani ba, wato ashe ƙiyayyar da malam ke wa Jiddan har ya kai ya ɗauki 'yar Jiddan ya ba wa yaron ɗan uwansa da matarsa ta gagari kowa. Yanzu da a ce ba ta raye kenan, haka za a yi auren Minal ɗin ba tare da an shirya Minal ɗin ba, ba a gyara ta ba? Haka za a ɗauke ta a kai wa kishiya, wato ta ji daɗin nakasa ta da kyau ko? To ai idan sun san wata ba san wata ba, ita kam da ranta da lafiyarta ba za ta sadaukar da rayuwarta kwararta ba. Don haka tuni ita ma ta zage damtse wajen nema wa Minal ɗin dukkan wani maganin da ta san na tsarin jiki ne. Satin farko na komawar Minal gidan bata fuskanci wani damuwa ba, domin dai Hajiya bata takura mata ba. Kuma duk inda suke buƙatar zuwa yawon rabon anko da katin biki, ɗan gidan masta ne ke zuwa ke kai su, don sosai yake ji da Minal ɗin a ƙoƙarinsa na son ta bashi dama ya gabatar da kansa a gidansu, tun da gashi Allah ya sa har za a aurar da ƙannanta, ko ya nema ba za a hana shi ba, domin shi bai ƙi ba ma wallahi a haɗa bikin ma da na ƙannan nata. Amma ya san Hajiyar tasa ba yarda za ta yi da hakan ba. Sosai fa ta sami yadda take so a wajen ɗan gidan masta, don sosai ya buɗe mata bakin aljihu, take ta bankaɗe kan nerori, domin duk abin da take so jiki na rawa yake mata shi. Gashi kuma kwanan nan ta lura ba malam kaɗai ba, hatta da Momi Hauwa sosai take sake mata fiye da lokutan baya, domin abin mamaki kullum cikin tambayar ta abin da take so take yi. Ga yawan ɗaukar ta da suke yi zuwa kasuwa ita da Similat, zuwa siyayyar kayan da take zaton na Rahinat ne, domin dai dama koyayyensu maza idan za su yi auren, Momi ce ke haɗa musu kayan auren. Don haka sai bata damu ba, a zatanta ta san ƙila ɗin Momi ta san in ta ce su Rahinat ɗin su zo su je kasuwar, ta san ba lallai su saki jiki su je ba, balantana su zaɓi abubuwan da suke buƙata ba. Shi yasa don haka ta zage damƙe da zuciya ɗaya, ta mai da hankali ta dinga ɗaukar dukkan abin da ta gaya mata kyau, don ta san dai auren dole ne za a yi wa ƙannan nata. To amma in ta ba da nata gudunmawar wajen ganin an shirya musu ɗakunansu da kyau, ta san hakan zai rage musu damuwa.
Ba wai ƙananan siyayya kaɗai ba, hatta da kayan gado da su kujeru, komai ita ta zaɓa musu, sai dai abin da bata sani ba har da nata kayan ta zaɓa, domin komai ita ma sai an tambaye ta choice ɗinta. Cikin sauƙi dai abubuwa suka ci gaba tafiya. Biki ya rage saura sati 2 mai jama'a ya duro Zaria, domin duk wainar da ake toyawa baya gari, ya je Lagos akan wasu harkokinsu. Ita kuma Hajiya hidindimin da ta sa a gabanta sun sha mata kai, don haka ko a waya bata tuna ta bashi labarin abin da ke faruwa ba. A kuma sati 2 da bikin ne Hajiya ta sa wa Aminatu takunkumin fita, domin zuwa lokacin ta gama haɗa dukkan wani tanadin da ta yi domin gyara jikar tata. Ta kuma faɗa a gidan hatta da masu gadin gidan cewa ko da wasa suka ƙara barin Minal ta fita sai ta ɓata musu rai wallahi. Ganin cewar Minal ɗin ba haɗin kai za ta bayar ba, ya sa ta faɗa mata cewar maganin ciwon maranta ne ta amso mata, kuma ƙa'idar maganin sati 2 ake shansa, kuma idan an fara amfani da shi ba a zuwa ko ina, gida ake zama. Dalilin ma da ya sa ta ce Jidda ta maido mata da ita kenan, idan kuma ba ta buƙatar ta warke to ga ƙofa nan sai ta iya komawa gidansu. Sai da Minal ta ƙirga kwanakin da ya rage mata kafin zuwan al'adarta, sai ta ga kwanakin duka-duka ba su fi 10 ba, to kenan idan har ta bi umarnin Hajiya ta zauna ta yi amfani da waɗannan magungunan, tana sa ran kenan wannan watan lafiya lau za ta yi al'adarta kamar na sauran mata. Gashi kuma dama tsoron da take ji kenan, domin lokacin zuwan nasa a lissafinta zai zo a cikin bikin ne. Don haka ko ba komai za ta jure zama a gidan Hajiyan tunda kwanaki ne ya rage. Sai dai gaskiya za a takura mata sosai don bata gama rabon katin biki ba. Amma babu damuwa tun daga su mun za su iso kuma ga Milat a gefe. Sai dai kuma ya za ta yi da 'yan anacen samarinta wanda bata amshi kuɗaɗen da ta yanka musu na anko ba. Wannan ma ba damuwa ba ce tunda dai ga waya, shi dai ɗan masta ta san shegen kwakwa gare shi, dole sai ya zo inda take, dan ma ta gode wa Allah Iliya ɗan mai ƙarfi baya nan balle ya sanya mata ido. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.